Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da Haske. Babi na 23. Suka kalli junansu cike da firgici. Momi bakin ta rawa yake yi ta ce, "Aljana." Gashinta har nan. Ta nuna ƙasa a tsorace tana waige-waige. Ta ce, "Ni wannan masifa ban san kalar ta ba. Wani irin bala'i ne ya shigo masarautar nan?" Firdausi ta jinjina kai, duk bayanin da suke yi bata cikin hayyacinta. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin ta ce, "Na je sashen Yarima ban same sa ba, yana ina?" Wata uwar harara Momi ta yi mata, "Kin zo ne ki tuhume ni ko kina zargin na ƙara sa masa wani abun ne ko yana wajena?" Yana can shasha shasha girgirbau. Firdaus ta cije leɓe za ta yi magana, Fulani ta amshe. "Kin gani fa wani albishir na zo miki. Wannan ibtila'in ya faɗa mana tare da sauri. Ke ni fa wani albishir na zo miki da shi, wannan ibtila'in ya faɗa mana tare." Da sauri Momi ta riƙo hannunta ta ce, "Ki ce min Yarima ya kwanta ciwo warwas ko ya mutu ne?" Ta yi magana tana washe baki. Fulani ta girgiza kai. "Kin san me mahaifinsa na neman? Kin san me? Mahaifinsa na neman wanda zai sa masa magani. Yayi maganar mahaifin Nuratu, amma na yanke wannan maganar, na faɗa masa ba za a rasa mai magani ta wajen ki ba. Kin ga idan kika zo da mai magani, maimakon a bashi maganin da zai warke, sai a ƙara bashi wanda zai ta ƙara kwarkwancewa. Kin ga daga nan burinki ya gama cika. Ba sai an sha wahala ba. Sannan na yi tunanin ko za mu haɗa baki da Galadima." Momi ta rungume Fulani cikin tsananin farin ciki ta ce, "Baki taɓa zuwa min da labari mai daɗi irin wannan ba. Don haka boka zan je wajensa da sauri, zan sa shi ya yi ɓadda kama ya zo a matsayin mai ba da magani." Suka tafa. Firdaus sandarewa ta yi a tsaye tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Dukkan su tsira mata ido suka yi cike da mamakin yadda yanayinta ya sauya. Momi ta yi tsaki ta ce, "Soyayya na neman yin galaba a kan yarinyar nan." Ta nuna wa Fulani Firdausi. Cije leɓe Firdausi ta yi, take wata dabara ta zo mata ta ce, "Kuma wannan shawara ce Momi, ni fa ba so nake yi dama kar ki kashe sa ba. Na so ne ki ɗan ɗaga musu ƙafa daga yanzu saboda kada a gano mu ne da wuri." Fulani ta gyaɗa kai, "Kuma maganar ki dutse, amma za mu yi tunani a kai. Yanzu dai tashi mu je kafin Nuratu ta farga da mijinsu ya koma 17 19." Suka sheƙe da dariya suka tafa. Momi ta zura alkyabba suka fice. Kaiwa da komowa Firdaus ke yi cikin ɗakin. Yanzu maganin Yarima ya za ta yi da shi? Shine babban tashin hankalinta. Akwai na sha da shafawa da wanka. Yadda za ta gabatar da shi shine babbar damuwarta. Idan mahaifiyarta ta san ta je ɓata mata aiki, ta san za ta samu matsala sosai. Ta ciro wayarta tana neman mafita, tana ganin ta kira Mina ta bata shawara akan yadda za ta ɓullo wannan lamarin. Ko dai za ta samu Galadima ta ninka masa kuɗi ne akan shi ya gabatar da maganin. Wani gauron numfashi ta sauke, kira biyu ta yi wa Mina bata ɗauka ba. Hakan ya sa ta juya da sauri cike da tunani kala-kala cikin zuciyarta. Yarima shine ya faɗo mata, tausayinsa ne ya kama ta, ko ta je sashensa ne. Ya kamata ta je ta ga wani hali yake ciki. Da wannan tunanin ta fito, ko ganin gabanta ba ta yi. Cikin sauri ta nufi sashen Yarima. Gimbiya Husaina cike da masifa take kallon mai martaba ido cikin ido ta ce, Ban yadda akan ƙanwarka ce za ta nema wa ɗana Yarima magani ba. Wato sun gama da ni sun dawo ɓangaren su kenan. Dan magani ne ai matarsa ita ce gindin magani Nuratu, tunda ita ce ta yi silar warakarsa har ya samu lafiya. Ni ma ita ce silar samun hankalina. Wato an gama haukata ni an koma kansa kenan. Gashi ka kasa amincewa da ni, ni ce mahaifiyar Yarima ta gaskiya. Ta yaya zai amince da ke mahaifiyar Yarima kuwa? Da rana tsaka zaki min fashin ɗa. Daga farfaɗowarki daga ciwon hauka, ke asuwa zaki ce ƙanwar mahaifinsa ba za ta sama masa magani ba? Ke awa. Fulani ta yi magana daga bayanta. Da sauri Gimbiya Husaina ta juya, suna tsaye ta bi su da ido da jajayen idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Ku azzalumai ne, kun san gaskiya nake faɗa. Idan ba gaskiya nake faɗa ba, me yasa aka sallami Lantu daga masu aikin gidan nan? Ya kamata a je a taho da ita, don ita ce ungozomar da ta karɓi haihuwar mu tare ni da ke. Ta kuma san wanda ɗanta ya mutu a cikin mu." Ƙarya kike yi, ƙarya kike yi Husaina. Ke biki isa ba, kin yi kaɗan. Mai martaba gyaran murya ya cikin ɓacin rai ya ce, "Me haka?"
Kun tsaya kuna ta jayayya a gabana. Gimbiya Husaina, ki shiga hankalinki, me yasa baki son a zauna lafiya ne? Tunda kika tashi daga rashin lafiya kike tsirowa da tsarabe-tsarabe. Ni ku bar ni in samu ɗana ya samu lafiya. Ku bar ni kar na sake jin wata tayi magana a cikin ku. Ran Gimbiya Husaina ya ɓaci, dole ta samu Nuratu duk yadda za a yi mahaifinta ya zo wajen nan. Ya zo Yarima ya samu lafiya. Nuratu na tsaye a wajen ta harɗe hannu tana bin diramar da ake yi. Cikin ɓacin rai take juyawa Gimbiya Husaina ta yi ta fice. Mai martaba ya bi ta da kallo cike da damuwa. Ya haɗiyi wani miyau mai kauri ya juyo ga Momi. Ta yi miki bayani? Ya za a yi mai maganin nan ya zo wajen nan yau ɗin nan? Ina so ɗana ya dawo hankalinsa. Nuratu murmushi ta yi tana yawo a tsakiyar su. Fulani da Momi kallon juna suka yi ganin inuwar gashi a tsakiyar su dukkansu kamar an yi ruwa an ɗauke. Sai da mai martaba ya sake magana. Kana nufin baka ganin abin da muke gani? Momi bakinta na rawa ta yi magana tana nuna masa inuwar gashi. Mai martaba ya waiga, me kuka gani? Ni ban ga komai ba. Wani irin magana ne hakan? Fulani tsit ta yi jikinta na rawa ta ce, akwai fa matsala, masu ruƙiyya ya kamata a nemo. Don gaskiya ana ba mu tsoro. Momi dai rintse idonta ta yi, Nuratu ɓacewa ta yi. Fulani ta ce, ka gani na daina ganin abin. Tsaki mai martaba ya yi, ya miƙe cikin ɓacin rai ya ce, ya fice. Fulani ta kalli Momi ta ce, akwai matsala, wannan gagarumar matsala ce. Boka za mu faɗa wa, shi ma 'yan gundun aljanu ne. Ko ma waye ke ba mu tsoro mu san yadda za a yi mu kawar da shi. Mun fara cin nasara. Haka ne, yanzu zan je wajen boka. Ai zan gabatar da shi gaban mai martaba. Sai na tabbatar ya zo da maganin da zai ƙara rikita jikin Yarima. Daga nan a kashe shi. Nan suka zauna suna tattaunawa. Yarima kuwa kasa sukuni yayi, ya kasa cin abinci. Babu Nuratunsa ta ƙi zuwa wajensa. Anya ba shi zai ajiye sarautarsa ya je ya bata haƙuri ba? Kaiwa da komowa yake yi a cikin falonsa da baka jin ƙarar komai sai TV da AC. Motsi ya ji a cikin bedroom ɗinsa. To waye a bedroom ɗinsa? Ko Firdaus ce? Tambayar da yi wa kansa kenan. Ya nufi bedroom ɗin. Daidai nan Nuratu ta fito daga toilet ɗaure da farin tawul ɗinsa. Ta wanke gashinta yana ɗaga kallo ya bi ta da shi ya ga yadda cikinta ya fito sosai. Kallo ya bi ta da shi ya ga yadda cikinta ya fito sosai. Sai da gabansa ya faɗi yana mamakin yadda aka yi cikin Nuratu ya fito haka sosai, sai ka ce ‘yan biyu za ta haifa. Katse mata tunani ta yi ta haɗa rai, ya na ga kana kallo na? Ta tura baki ya ƙaraso ya harare ta, ya kai wa bakinta cafka da hannuwansa. Da wani ido kika ga ina kallon ki, ke in ba kallona kike ba? Waye ya ce ki zo sashi na ki wanka? Kina neman magana ne? Ta tura bakinta lip ɗinta sun yi ja, ya ci gaba da magana. Ke kin fi ƙarfin ki bani haƙuri. Ki yi min laifi ko? Ta girgiza kai idanuwanta suka kawo ruwa. Ta riƙe kunnuwanta ta ce, ka yi haƙuri ka ji, baka bani damar da zan baka haƙuri ba ne. Zuciyana na cike da maraicinka. Hakan ya sa na zo sashenka na yi wanka, na yi amfani da duk wani abu naka wanda zai ɗebe min kewarka. Ni da ‘yarka Amatullah. Ta shafa cikinta hawaye na zubowa. Tausayinta ne ya kama sai ya kai mata runguma. Zai fara kisan ɗanta. Kansa ya sara nan da nan ya ɗan ja. Ta riƙo hannunsa ta ce, ya dai, me ya faru? Me ke damunka? Maƙale mata kafaɗa ya yi. Ni dai ban sani ba ni ma. Cike da shagwaɓa ya yi magana. Nan da nan ya sauya ya koma maganar kamar wani wawa. Jikin Nuratu ya soma rawa. Dama haka suka maida Yarima? Menene jikinki yake yin rawa? Ni bana so. Ki daina, ki daina. Ya yi maganar cike da shagwaɓa ya koma gefe ya fara bubbuga ƙafafuwansa. Zaki yi kuka gaba ɗaya Nuratu ta fara losing control ɗinta da ƙyar. Da ƙyar ta saita kanta don tabbas tana ƙoƙarin rikiɗewa ta koma kamanninta na aljana. Ta ja da baya ta riƙo sa ta ɗora su kan cinyarta. Ta tallaɓo fuskarsa. Za ka samu lafiya Yarima. Idonta ya ciko da ƙwalla, duk yadda za a yi ta nema masa lafiya za ta yi. Ta kalli cikin da ke jikinta. Gashi cikinta ya yi girma, iskar da ke ɗaukar ta ya rikiɗa. Ta rage ƙarfin tunanin yadda za a yi. Tana kallon ƙwaƙwalwarsa. Komai tana gani lafiya lau. Ta kalli bakinsa take hango wani koren abu. Yayi ta kalli sama, kogi ta gani can ƙasan kogin bata iya hango Wannan ya nuna mata kenan asiri aka yi a ƙasan kogi. Ya dai Nuratu? Lafiya na ganki duk kin sauya? Yanzu kin san mace zaki haifa kenan? Dama so nake yi yau ni da Firdausu mu ɗauke ki mu kai ki asibiti a duba cikin nan a gani yana lafiya. Gabanta ya faɗi jin ya sauya ya koma cikin hankalinsa. Maganar asibiti, ta ya za a ga cikin da ke jikinta bayan ita aljana ce? Sai dai abin da ke cikinta ba ta da tabbas ɗin mutum ne ko aljan. Ya dai bari in taimaka miki ki shirya. Ya dai bari in taimaka miki ki shirya. Ya tallafo ta, ita kuwa tunanin yadda za ta ɓullo matsalarsa take yi. Wajen bokan can za ta je ta shiga jikinsa ko kuwa kogin can za ta shiga da cikinta ta ciro abin nan. Come on, taho in taya ki shafa mai. Ya rungume ta sosai, ita ma ta rungume sa. A haka ne Firdaus ke tunanin za ta iya bashi maganin da zai nisanta ta da ita, ko da maganin zai warkar da shi. Ta yi ƙarya. Murmushi ta yi, shi kuwa ya shiga ƙoƙarin shafa mata mai, yana ƙoƙarin taya ta shiryawa, yana tambayar mahaifinta mood ɗinta ya sauya, ta rushe masa da kuka mai ban tausayi. Duk inda Firdaus ta san ta ajiye maganin nan a ɗakinta ta duba bata gani ba. Gumi ne ya jiƙa ta sharƙaf. Waye ya zo ya ɗauki wannan maganin da ta sha wahala a kansa? Zama ta yi dirshan a gefen gado ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Ko dai Momi ta sa aka sace maganin? To waye ya san ta fita daga ita sai Mina ko lambar malamin da ta je wajensa za ta kira. Da wannan tunanin ta yi dialing lambar. Bugu ɗaya ya ɗauka cikin kuka ta ce, "Malam, ni ce Gimbiya Firdausi." "Subhanallah, me ya faru ranki ya daɗe kike kuka?" "Malam, maganin da ka bani na ajiye na tafi na dawo. Babu wanda ya san na ajiye maganin nan, amma na tarar an sace." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya shiga salati cike da alhini ya ce, "Tabbas ɗaukar sa aka yi kuma ba mutum ba ne ya ɗauke sa. Da maganin nan yana da matuƙar amfani ga ɗan adam. Anya babu aljanu ko wani abu a tare da ku?" Cak Firdaus ta tsaya ta kasa magana ta ce, "Aljanu kuma?" Kafin malam ya yi magana da sauri ta cillar da wayar, ganin yadda ledar maganin ke yawo ta gabanta. Ta kai hannu ta ji an hankaɗa ta, ta faɗi ƙasa ta ƙume da jikin bango. Daga bisani ta ga ledar ta ɓace. Ta zabura jikinta na rawa. Yarima ya turo ƙofar shi da Nuratu. Hawaye ya gani kwance a idon Firdaus ya ce, "Lafiya? Me ya faru?" Bin su take da wani irin kallo ta kasa magana, tana yi tana waige-waige. Gimbiya Husaina, a wacce duniyar kike ganin zaki samo Lanto yanzu? Ta zo ta warware wannan sarƙaƙiyar. Baki tunanin bata da rai yanzu? Ina ji a jikina tana da rai, na kuma san inda zan same ta. Don haka ita zan ɗauko na gabatar da ita ta fito ta faɗa wa mai martaba. Ni ce na haifi Yarima ba Fulani ba. Hajiya Hassana ta girgiza kai ta ce, "Kar ki haka, ki bar wa Allah ya warware mana wannan lamarin. Kar ki je wani abu ya same ki. Baki daɗe da farfaɗowa daga ciwo ba." Kasa magana Gimbiya Husaina ta yi ta fashe da kuka ta ce, "Zuwa zan yi banki a hanya in rasa raina ba. Zuwa zan yi banki a hanya in rasa raina ba." Salaha na laɓe tana jin su ta jinjina kai. Wannan labari ne mai zafi da ya kamata ta sanarwa da su Fulani kafin su fita. Dan ta ga suna shirye-shiryen fita. Da sauri ta fice saɗaf-saɗaf daga sashen Gimbiya Husaina. Fulani ta buɗe mota za ta shiga, Salaha ta zube a gabanta ta ce, "Ranki ya daɗe, na samo labari mai zafi. Gimbiya Husaina za ta tafi nemo Lanto, ta yi alƙawarin kawo ta ta gabatar ma mai martaba cewar ita ce ta haifi Yarima ba ke ba." Wata ashar Fulani ta yi ta ce, "Ai kuwa za ta kai kanta ajalinta da kanta."